Sai da maka Asma'u na abu ya ki ɗauko tabarma, ɗauko buzu, sai ya zauna a kai. Yi haka in mutumin kirki to sai ce to ko wannan ne annabi, ka ji ba shi jiran annabi ta yake. To me wannan imanin Allah ya mata mala, Allah wanke makwakwalwa tun kan abu ya zo ya karɓa ya yarda, kawai jira yake zo, sai ka zo ka shige sannan ya fahimci ba kai ba ne. Ana irin wannan gwagwarmayar ne da aka aiko manzo Allah, wannan ayat ta sauka, ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabir wa siyabaka fadahir wa rijza fajir wa la tamnun, har zuwa ƙarshe. Sai ce Khadija ta ce na'am, wa kika ga ya kamata an kai mata yin la ilaha illallah? Duk gidan da na gani a maka gunki ne a gidan. Sai ta ce to waye ka gani mutumin kirki? Ce to akwai Abdul Ka'abati, shine Abubakar. Yace na gan ana shan giya baya shan giya, idan ana caca baya bin hanyar, in ana wasan al'ada a Ka'aba baya zuwa. Wasan al'ada shine cin duhu da suke yi, mata da maza, ka kama ta ka fita gida, ni man kawo tawa, wance ka tasa, ƴan mata zo a zo a haɗa cakuɗe ne, duk wacce gadam ka ta zama taka kawai. Ai wani bala'i bala'i ma ka ai bala'i kenan. Shi suke cewa wasan al'ada na maka wannan ake kuma a jikin ɗakin Allah. Ai kaga abun bala'in ya kai bala'i. Sai ta ce to ka je gunsa, ta ɗauro ya karɓa. Manzo Allah ya shirya ito gidan Abubakar, itar da shi a ƙofar gida ina sauraron waye annabin nan da za a yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga Asma'u kusa da yana zaune da annabi, to ce to idan wannan ne annabin nan ba musu ba wahala, kowa zai bi shi. To kowa da shi amintacce ne. A'a, annabi na zuwa suka gaisa da Abubakar Siddiq. Yace ai gunka ne. Zai ce Asma'u shiga gida, ya matsa. Ya zauna rabinsa akan dutse, rabinsa akan bishiya tabarma, shi ma rabinsa akan dutse, rabinsa akan tabarma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka fuskanci juna, ya ce ya Rasulallah. An gane shi manzo Allah ya kalli Abubakar ya ce Abubakar da Allah dan yi labari na, wai ya faɗi labarin annabi. Sai ya ce kana da gaskiya, kana da amana, duk maka ba mai alƙawarinka, mu muka sama al'aminu saboda amincinka. Tun da kake ba a taɓa ji kai zagi na wasa ba, tun da kake a maka ba ka da abokin wasa, ba a taɓa ta faru da kai ba haka, ba a taɓa yi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
Ka yi shekara 40 da wani ba a taɓa samun ka da wannan matsala ba, yaya da matsayi ko ba matsayi ko ba a lokacin ba aiko annabi ba. Sai ce haka ne. Sai ce to wallahi Allah ya aiko ni. Sai Abubakar ya miƙe tsaye ya ce na rantse da ubangijin wancan ɗakin ba kowa nake jira ba, ashe kai ne. Da ka to ma sai na ga ina ma kai ne, to ashe kai ne, ba ni kalmar shahada. Annabi ce ka ce ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya faɗa annabi ce to sunanka Abdul Ka'abati, Ka'aba baiwa Allah ce, a canja ma suna. Yace ya Rasulullahi wannan suna ka fi so? Yace ni na fi son Abdullahi, inji annabi. Abubakar ce to ya Rasulullahi a samu wannan so. Yace to yau sunanka Abdullahi. Abubakar Siddiq wannan annabi ne ya sa masa, Atiku annabi ne ya sa masa, Siddiqu Allah ne ya sa masa. Sunaye aka sama ya kai tara sunan Abubakar Siddiqu a fadar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane. Yace to Abdullahi zaka tafi, na baka dama, na baka izini, yaran da suke ƙarƙashinka da matanka da 'ya'yanka da iyayenka da maƙotanka da abokan zama, na baka dama kai kiransu zuwa kalmar la ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
Duk wanda ya musulunta mutum ɗaya tak, ka yanta gaba jikinka daga wuta Allahu ba za ka shige ta ba.
Allahu akbar.
Abubakar Siddiq ce to ya Rasulullah na gode, na gode. Ya Rasulullahi kana ganin a wannan kiran kuɗi za su yi aiki? Yace a za su yi. Sai ce to ina zuwa. Ije rungumo buhu, a cikin buhun dinariya ce tsartsar ba ma tsaba. Zai ce to ya Rasulullahi ga wannan, in sun kare ka a ji nauyi a yi magana. Wanda zai musulunta a bashi abincin shekara 3, wani shekara 2, wani shekara 4, miskini ma a bashi abincin shekara 5 ya Rasulallah. A ƙirga dinariya a bashi, in ta kare a yin magana. Kuma ya Rasulallah ka aji nauyi da ni da dukiyata da abin da na mallaka daga yau naka ne.
Allahu akbar.
Da Allah ya ƙoƙari ko bai ƙoƙari ba? Ka san kaji Allah ya faɗi mutum ya sake faɗarsa to akwai abin da yawa Allah.
Gaske.
Sai dai addu'a kawai Allah ya sa a dace.
Amin.
To ka ji ba annabi zai tafi sai ya ce to ai ya Rasulullahi ai tafiya za ka yi a kama kuɗin. Annabi ce a'a, ya ce a'a haɓa ya Rasulullahi.
Ka ɗauka? Ai bai kamata ba. Muna nan ka ɗau abu da kanka. Shi ya ba shi ɗauka yanzu.
Allahu Akbar.
Ka gane? Ya ɗauka ya kai manzo Allah.
Sallallahu.
Kai manzo Allah gida ya ajiye. Zai ta wuce, tsaya mana Khadija, ku gaisa da Abubakar. Ta gaida shi, gaida ita. Ta ce mun gode fa, Allah saka. Ya ce an ba komai ba kuma ai ni zan ce na gode, ina kafiri kuma da ni musulmi. Wuta tana jira na kuma da ni dan aljanna. Ka san mutum haske yake ganowa na wani abu. Ka ga maimakon duk wannan abun da muka yi muna ganin ƙoƙarin sa ko, to shi ba ƙoƙarin kansa yake gani ba, ƙoƙarin da aka yi mai yake gani. An gane ai. To shi na Abubakar ba daɗewa sai ga sai na Usman bin Affana, yaron Abubakar Siddiqu ne, a ƙarƙashin sa yake kasuwanci. Abdurrahman yaron Abubakar ne, Sa'adu ibn Abi Waqas yaron Abubakar ne, Abu Talha yaron Abubakar ne, Habab bin Arti bin Munziri yaron su takwas bi yaransa ne.
Allah.
Suka dada kasuwanci, Abubakar ina ta murna, ya shimfiɗa ƙofar gida, suna zuwa ce ya kai Usman, suka ce ai ya Abubakar mun ci riba mai yawa. Ce ina nan na fi ku cin riba, na samu ribar da wallahi ba za ku taɓa cin irin ta ba in ba ku zama irin ta ba.
Allahu Akbar.
Suka ce to wannan riba muka kaci kai kuwa kasuwanci kai ce ya fi kasuwanci. To kai ko mai kai? Yace ina da imani, duk ba ku da imani. Su Usman bin Affan sarkin nan na manzo Allah a lokacin bai karɓi addini ba, Abubakar ne zai musuluntar da shi.
Sallallahu. Kai.
Yace a'a, to Abubakar me imani? Yace kaji ko? To ai ban san shi ba su tunda ba a ba su addinin ba. Yace kun san dan wajen Abdullahi? Suka ce ya ce to ya zama Rasulullahi kuma na miƙa maka kulliyata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce to me lissafin kuɗi? Ce ku tsaya, ko ta kuɗi kuke, ina muku bishara da imani. Usman nawa ne kayan raƙumin? Ce 100. Ce to ka bar shi na ban ma dan wannan annabin, ka je kai ma ka kira akan su, kan mu ƙirga komai da kai. Da haka yi musu Abubakar Siddiq. Ibar musu mai raƙumi 100, mai 120, 150, ga kayan kai. Yace duk ku je na ban muku dan Allah dan annabi, kuma ku je ku kira wasu dan mu yawa, mu cika addini ya kumbura. Yaya? Yace amma yanzu ku je ku wanka, ku sawo kayan da ba ku da irinsa, mu je gun annabi ba ku addini. Suka yi wanka suka zo gun Abubakar, kowa akan doki, manzo Allah yana cikin gida. Duniyar Makka ta shiru, kowa kafiri ne. Sai ji ƙarar dawakai haniniya, sai ya ga katangar itace ta gidansa manzo Allah. Sai haka sai ga Abubakar da mutum takwas. Ce to alhamdulillah addini ya fara karɓuwa. Da shiga Abubakar Siddiqu yana zuwa ya salama, ce ya Rasulullah, kamar yadda ka ban umarni ka ce abokaina da yarana, waɗannan da yarana ne, sun da kasuwanci kuma na musu tayin addini suka yadda. Ku yi bayani. Sai na Usman ce eh mun sallama, kamar inda ya sallama mun sallama, a ba mu addini. Annabi ce to in na faɗa ku faɗa. Suka faɗi kalma, ina faɗa suna faɗa. Ana zuwa ƙarshe Abubakar ce alhamdulillah. Sai annabi haka ya ce Abubakar ce na ya ce anta autiku minan nar,
Allahu Akbar.
ka yanta kanka daga wuta Allah. Yace ba abin da zaka Allah ya kona ka.
Allah.
Wannan aka bashi wannan stamfi ala gafarta malam. Wai ka ce ma wani laifi. Ni abin da yawa baki nake, har ba na so in ga an sa mun waya in ji ko na ga masu irin wannan magana, saboda babu daɗi. Kai ba kai zamani da shi ba, kai ba abin da ka sani tsakaninka da shi. Kuma ka ɗauko sai a gaya ma littafi sama da 50, duk wanda ka ɗauko sai ka ga stamfin Abubakar, Allah ya bashi, Allah ya bashi.
Allahu Akbar.
To ko dan wannan ai ka tsaya ma ka nutsu, ka ce to wannan ko mai maye ba ruwana da shi, in ma laifi ne ya haɗu da Allah, ni ma zan je. To kai ba za ka, in kai magana tarewa za ta yi? To kaga ba tarewa za ta yi ba.
Na.
To haka Abubakar Siddiqu yau manzo Allah ya faranta masa, ya zama kullum sai ya zo ƙofar gidan manzo Allah kullum.
Sallallahu.
Kuma shine na uku a sallah a duniya. Da annabi ya yi sallah, Khadija ta yi na uku, Abubakar ne. Ya zo gidan sai ya tadda annabi na sallah, sai ce ai masa sallama da annabi. Da annabi wuto sai ce na kana wani abu a nesa, shi ma addini ya zo da shi. Ce eh sallah kenan. In an fara yin ta alaka ce da Allah da bawa sun kullu. In kana yin ta Allah zai ji nauyi ma hisabi, kai ba zai kona ka ba. Yace to Rasulullahi ai mun izini man nima in dungura. To ai haka ce ko kaga sallah ita kawai haka ne da tashi, amma sai ga mutum ya kasa, sai wannan Allah ya tantance shi.
Sai.
Ba tantance ka sai ga ta dai a bace ta minti 5 ko tana fice minti 5 ne, Ba ta ficewa. In kai minti 20 gobe an daina binka. Allah ko Allah dama addini ya ce ka ɗan takaita mutane, ka ɗan takaita. Mu'azu da ya ja wata sallah, ya ja sallah, sabbai an cika a cikinsa akwai wani dabbobinsa bai koro su ba, ina da raƙumai. Ya ga ya ja surai, ya ja, ya ja, ya ja. Shi kuma hankalinsa yana kan dabbobin can, ice bayan sallan nan sannan ya je gun dabba. To kuma sai zama sallah ta irin tsare shi ɗin nan mai jan karatu doguwar sura ya ja. To an ce nisa'i ya ja, ina ta yi, yana ta yi, in ya zo kan wani sumuni zai tsaya sai ya gota, sai ce assalamu alaikum, kawai sai fita. To dabbobinsa suna daji. Ka gani muna ganin ya laifi, ashe ba laifi ba. Shi yasa tun daga nan manzo Allah ya daka limamai tsawa, ce duk wanda muka sa shi limanci ya kalli mutanen. Wani yana da buƙata, wani babba ne, kuma inda mace ku yi sauri ku rage mata sallah, ku yi ƙananan surori dan ta je ta ɗauro tana da ɗa zai dame ta da kuka, wannan kukan sai hana sallah ta samu nutsuwa. To ku yi mata ƴar gaje ko aya biyu ma ka ja dan ka sallame ta ita. To haka ake yi. Gari yawa ina da aka ce kai yanzu akan dukiya ka yanke sallah, ana ta magana. Annabi ce ya aka yi? Sai aka ce kaji kaji kaji. Sai annabi ce Mu'azu, kana so ka zama fitina cikin addini? To me wannan kuke man magana? Ai gaskiya yi. Dan me aka tsawaita masa? Haka aka ce ku yi. Duk wanda zai limanci na ba ku dama ya takaita mutane. In za a ta ma kalla in akwai mai shekaru jikinsa ba zai iya wannan tsayuwar da zaka ja ma ido ɗaya tsaye ba. Kaga ka sai ka kware shi. Mutanen da ba san haka addini ba sai su rinka ganin laifi, kuma abun Allah ma bai laifi ba. To ai gaskiya ne. To kaga a nan dan uwa Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya karɓe shi, Allahu ya yarda da shi. Wallahi sai ta kai Abubakar Siddiq mutane haka duk da annabi ya ce kaza sai ya Rasulullahi akwai za a yi, da ya motsi sai a yi. Sai suka rinka cewa ai shi Abubakar so yake fi kowa abun annabi. Kaji wannan magana fa, so yake fi kowa, ai wani umma ba dan Allah yake ba karab. Sai annabi ya yi, annabi ya ce musu kala ba, ya musu shiru. Shi dai ya san Abubakar abin da yake yi dan Allah yake. Ana nan ana nan rannan sai Jibrilu ma Allah ya turo ya ce Abubakar yana yin abu dan mu, yana yi kuma dan Qur'an da muke saukarwa, dan a yaɗa shi, yana yi dan annabi, yana taimaka annabi da gidan annabi. Abubakar ba Allah yake faɗar haka ga Jibrilu, ya ce ka je ka jarraba Abubakar, a jarrabe shi, sarki ya tabbata ga Allah za a ji. Ɗayan dare sai ga Jibrilu ya shiga gidan Abubakar Siddiq, ya ce aban sarka don girman Allah. Abubakar Siddiq idansa biyu, ya tashi ile ko ce ina mai so don girman Allah, ya ce gani, ce ka akushin. Izo ya cika masa sarida tuwon alkama tab. Da wani aku ce babu, ce to ga wannan. Da wannan almajiri to sai zubar. Sai da ce abin dan girman Allah. Abubakar ya gane shi ne ɗazi ya zo, bai ce mai ya ka zo ɗazi yanzu ka zo, a'a ba dan Allah ka ce ba. Ya kuma cika mar. A taƙaice a daren sai da duk da babban abinci kare, sannan ya dawo abin dan matsayin Allah a gidan nan. Yace wai Allah da matsayi yake. Yace to ba da fafe sai ɗanye. Yace to ai dama da faffen ma ɗanye ne aka dafa shi koma da fafe. A bani zan ci. Ya rinka bashi, ya sai da aka karar da buhunan gidan Abubakar, cikui ya kare, dabino ya kare, alkama ta kare, ilimi ya kare, roman ya kare, gidan ba abinci da faffe ba ɗanye mai kuɗi. Iba gaba ɗaya ida ce abin dan girman Allah ka a kalle na Allah na za a kallata. Sai ce gaskiya ne, to sai dai abu, sai dai kuɗi. Ya ce ai da kuɗin ake siyan wancan abinci. Ai da su ake siya ko? To Jibril ne, ka san Jibril akwai iya magana. Ya ringa ɗebo kuɗin, akwai wata tukunya a ɗakin Abubakar ba a taɓa buɗa ta ba. Tsarɗar take da dinariya ba a taɓa ta. Wallahi a ranar sai da aka buɗe ta. Ya ba da kuɗin gidan gaba ɗaya, ya zama miskini. Idan ya ce a ban sadaka don girman Allah, ya ce to kai sai kuma kayan sawa fa. Ya ce yawwa su aka fi so. Ya je ringa ɗebo kaya, ya ba da kayan gaba ɗaya, sai da Abubakar ya zama a daren wallahi bai da komai. Ba kuɗi, ba abinci, ba kaya. Ai ka ga yaya. Ya dace dan matsayin Annabi Muhammadu a gidan nan, ina so a taimaka min da wani abu dan inda aka ɗau annabi da Allahu aban.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abubakar ba shi da abin da zai bayar. Sai ya ɗau turmi, ya ɗauki gawayi izuba a ciki, ya ɗau taɓarya idaka idaka, Ya ɗebo ƙuras bakin wannan abin ibir shi ne duk jikinsa ya koma baki, ɗau giya zarga nan ɗin ya riƙe. Ya ce na mai nema dan matsayin Allah da annabi ce gani. Ya ce riƙe igiyan nan, mai gidan yana ciki, ni bawan sa ne. Ya ce a baka dan Allah dan annabi, ko ka yanta ni ko ka sai da ni ko ka bautar da ni.
Allahu akbar.
Yanzu da Allah masu irin wannan aikin, baka je ka karanci aikin da yawa addini ba. Allah to ai abin da yasa irin waɗannan in aka nuna na gani sai in ga to ai ya kamata a daɗa fito da bayanin, ko ba haka ba? Ya riƙe Jibril, ya riƙe igiyar, ija Abubakar suka fita. Abubakar yana fita sai nika ganin duk kayan da ya ba ga su nan layi layi, duk ga su nan an zubar da su. Sai ga ah, wannan almajirin ma ai ba amfani da kayan ba, kuma shi ne dai kuma a siffarsa yake zuwa, bai taɓa cewa kai ɗazu ka zo don me ka da, a'a, Allah ake kallo a idan shi jarraba da aka yi maka kenan, ita jarrabawa. Sai ga igiyar ta kwance, sai ga mai jansa ya ɓata. A'a, in duba ya gaba kuma sai ji Hatif ya ce ya Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafa, Allah ya san dan shi kake, ka koma gida, duk abin da ka bi Allah ya ninka ma shi. Kuma ya ce sakamako sai ka je gaban tsaron alkiyama zai fito da wannan abun da kai da inda zuciyarka ta wa Allah da Annabi, wanda ba kowa ne zai wannan aikin ba.
Gaske ne.
Ka ji ba? To daga nan Abubakar Siddiqu yana koma gida sai ji daddami damin kayansa, komai Allah ya canja, an ninninka ma, an ruɓanya masa. Tun daga nan wallahi aka rasa kan dukiyar Abubakar Siddiq, ba kai sai gano kanta ba, kuma gashi aikin take bayarwa ike, aikin take bayarwa ike. Ran Juma'a Jibrilu sai ya tafi gidan manzo Allah. Ina zuwa, ya Rasulullahi, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Abubakar Siddiqu Allah ya tura na jarraba shi, kuma ya yi abin da Allah yake so, kuma dama Allah ya san haka Abubakar yake dan shi ya halicce shi. Ya ce ka gaida shi, sakamako sai ya je gaban Allah. An gane. Jibril ya akai sai duk ya ba shi labari. Sai ce haka ne, an zo za a yi sallah, Abubakar zai tashi, manzo Allah ya ce Abubakar zo mana, Allah ya gani a sha kuka da dare. Ya ce ya Rasulullahi gaskiya ne. To ko annabi Abubakar bai gaya ba. To a nan akwai riya.
Na.
To ƙarshen mu'amala me ya faru? Abubakar Siddiqu da koran mayafi ya fa zo gaban annabi tsaya, zai tashi sai aka sai Jibril ya ce Allah ya ce ka tsaya. Ya Rasulullahi kalli sama. Annabi kallon sai ga sama ta tsage, duk mala'ikun saman kaf sun sa koren mayafi. Allah ya ce a gaya ma yau shiga Abubakar za a sama.
Allahu akbar.
Ka ji ba Allah gafarta mala. Da Allah mai wannan matsayin agun Allah ka zo ka gaya ma bakan magana sai mu ce baka san shi ba ne.
Gaske.
Kamata ya ka je ka ɗau littattafan Ar-Rijal Haular Rasul, mazaje a gefen manzon Allah. Ka gaisu waye su, me suka yi wa annabi ake faɗa su ne. Ba bakan na ke faɗa wannan sabon ba. Ƙoƙari suka yi, ijtihadi suka yi da ba a kamo irinsa.
Gaske ne.
Kuma ka duba gidan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye siye shi? Abubakar Siddiqu ne siye shi. To wannan gidan ma a ce ga wani ya siyo annabi gida da ake takama da shi a yanzu, ya wannan mutumin ki?
Gaske ne.
In ana sadaka jariya kai gida ko kai masallaci a ce Allah ya gina masallaci, to sha Abubakar ya gina Allah gida, ya gina manzon Allah gida, danka manzon Allah gida.
Allahu akbar.
Yaya za a kamo shi? Yasa ƴan uwa wallahi sai mun tsare harshen mu. Yanzu yawo, yanzu imani yake yawo, yanzu sai ka barar da shi, baka san ka barar da shi ba.
Gaske ne.
Allah ka samu dace.
Amin.
Na'am.
وقال الذين يتبعون لو لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Na wa qala allazina taba'u, wa'ancan wa'anda wato suka bibi wancan maganar sai ce law anna lana karratan, kaga ai karratan ta fice, to wanda karratan kuma za a nema? Ka riga Allah ya kama ka, ai ba karratan. Sai ce da Allah zai maimaita wata duniya, to kuma yau na ya kure da can baka yi batun a nan duniya sai da aka je lahira Allah zaka ce maimaita duniya. Kaga ba wannan maganar. Ai Allah a nan duniya ne ke cewa yi kaza, bar kaza, yi kaza, bar kaza, dan ya san zai kama ka. In kuma ya kama ka ba kwacewa. Yasa Allah sai ta koro maka ite ma bayani me yasa Allah ya ɗauko duk wani kafiri da aka yi a baya sai da Qur'ani ya labarinsa.
Duk wani annabi da aka yi a baya, manzanni mursalai wannan Allah ya aiko su ba su littafi, sai da Allah ya gaya mana su a Qur'ani, kuma ya gaya musu tsare-tsaren su da irin abubuwan da suka yi. Dan me? Dan al'ummar manzala ta kiyaye. In ta kiyaye sai dai ta ba da labarin wa'anci a to kaji an ce wancan yi kaza, kai kayi, ai ba za ka yi ba. To hikima Allah kenan. Shi yasa komai Allah ya tashi sai ya ɗauko sai bai manzon Allah labari. Shi ne suke cewa wai da za a maimaita musu duniya fa na tabarra'a minhum, da sai mu kuɓuta daga wajen wa'ancan mutanen da suka sa muka barna. Kaji ba tun a nan duniya ba an gaya ma an ce kuɓuta ɗan kaki, kamar tabarra'u minna, kamar inda suka kuɓuta gare mu suka ce ba ruwanmu da su, to mu ma da za a ga da mu duniya sai mu ce mu ma ba ruwanmu da ku. Wannan kuma ai ta kare. Allah ka tsare mu da wannan nadamas. Allah ce kazalika yarihimullahu a'malahum, da wannan ne Allah yake nuna musu ayyukansu gaba ɗaya, hasaratin alaihim, ya zama duk asara ne a kansu. Suna ganin sun yi aiki na alkhairi, ashe abun Allah duk barna suka yi. Shi sa duk wanda zuciyarsa bata karɓi Allahu ba, gaɓarsa bata yi wa Allah aiki ba, zuciyarsa bata karɓi Ƙur'ani ba, gaɓarsa bata yi Ƙur'ani aiki ba, zuciyar bata karɓi Annabi Muhammad ba, gaɓar bata yi wa manzon Allah aiki ba, tunda dole waye ba zai yi annabi aiki ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Babu.
In kai salati kai ma aiki ko ba kai ba? Salati ba aiki ba ne? In kai shiru kana yi sai ka yi. To aiki ne mana, aiki ne ai wannan. Ka ce Allahumma salli din aiki ne, wani ba zai iya buɗe baki ba. Karatun Qur'ani aiki ne, wani ba zai iya buɗe baki ba, ko ba haka ba? To yasa shi aiki kala kala ne. Shi yasa duk wanda ka san akwai yan aiki da tawassuli. Wani ma sai ya ce ni ai in yi aiki da tawassulinsa ko bai da annabi ya san ya sha. Kaga duk irin wannan musulmi ne fa, dan musulma zai kawai ya ci koshi sai sako magana bai san inda ta nufa ba. Allah to ai wani gaya ma akai aka ɗora shi akan abin da ba haka ba. Ai ko ni mahaukaci ne aka ce wannan annabin duk motsin da Allah zai addini sai da shi za a yi wannan motsin, ai na san yana da matsayi a gun Allah.
Gaske.
Ko ban isan wannan motsin na addini ba sai da shi, in ma na manta to an tuna min. Ai ka gana saka shi a ciki. To su ba sa wannan ayyuka kuma irin dama ai shi aiki ana to annabi ne ya faɗa wa in ba dan manzala ne ma faɗi to mu kai ka san da ake yin sa, ai baka sani ba. Kuma shi ma sai irin mai wahalar nan fa. Misali a baya manzala ya ce wasu mutane ne su uku suka yi tafiya suka shiga daji, da suka tafi cikin wannan daji sai ga guguwa ta taso mai ƙarfi, in ta tadda dutse sai ta ɗauke ta sama da shi, tana yawo da shi a sama, ka san ko bala'i ce. In ta tadda bishiya ta yi gaba da baya sai ta fuzge ta. Su uku nan suka ce kai wannan bala'in mu samu wani gungu, suka wani ƙaton dutse suka tafi a guje, suka shiga wata kamfa dutse ta murgino a guje ma sai ta rufe bakin inda suka shiga, ba ƙofa, suka rasa yanda za su yi, suka kwana suka yi ne, suka zo na hatifi ta bayan dutsen ya ce wallahi sai dai ku mutu a haka, ko ku roki Allah da wani aiki da kuka san kun wa Allah wanda kuke ganin ya karɓa, ku fita da wannan aiki. Ba shi ne tawassuli ba ne. Sai ɗaya ce to kun ji abin da muka ji, kowa ya tuna aikin da yawa Allah. Sai ɗaya ce ya rabbi ina da uwa da uba, uwa ta ce da babana, abincin su ni ne, abincin su ni ne, suturar su ni ne, ɗakin kwanciyar su ni ne, wanke wanken su, wankin kayan su duk ni ne. Ran nan ya Ubangiji sai na tafi nemo abincin dabbobi, sai na daɗe ban dawo ba. Mata na ban ba su abincin ba, iyayen ban ba su ba, dabbobin suna ta kuka, ga wata yarinya ma tana ta kuka. Wannan hadisi da ya salihi ne ma kowa ya san shi. To kowa ya san hadisin ai, kowa ya san littafin. Ice saboda haka sai ta kai bai dawo ba sai darar da babarsa da babansa a mayafi ɗaya sun kudunduna. Ice ni ko ba zan iya tashin su ba, ban san halin da suke ciki ba. Matata ta ce to tun da ba ma abinci, ice wallahi ba za ku ci ba, tsofaffin nan sai sun fara ci, su ne haƙƙin su ifi naku a kaina, dan gidanmu ɗaya da su kuma abincinsu a hannun naki. Sai aka koro ma wata yarinya, in ka ɗau hadisin haka za ka gani, tana kuka, ta zo ta rungume ƙafarsa tana kuka, ya ce Allah ba za ki ci abinci ba. Sai tsofaffin can sun ci. To ai gaskiya ya faɗa, ba gashi yanzu ana faɗa ba.
Ce ba za ki ci ba sai tsofaffin awakai suna kuka, ce kar ku zuba musu harawan nan, su ma su ɗanɗana, uwata da ubana haka na bar su ga dare yayi, su ma su ɗanɗana, ita ma dabba ta ɗanɗana. Wallahi sai da asuba ta kewayo ta keto, yana tsuguna kawai da kwanan abincinsa na iyayen nasa. Sai da suka farka suka tashi, isau da ya ɗebo musu ruwa ya ce ai mun afuwa, ai haƙuri. Wallahi suka ce a ba komai, suka ce a da komai. A wannan ya ɗora min haƙƙin a kaina, babba ne, ya girmama ku a gona. Ba duk da ba dole kula da iyayensa ba, ai dole ne. Suka zauna, ya ce to ga abincin ku, ai afuwa. Suka karɓi abinci suka ci. Sannan ibe wa'annan ya ce Allah in dan tsoronka na ba da haƙƙin iyayena, Allah mun shiga masifa a kalle mu. Sai kikis kikis sai ya buɗe, amma ba za su iya fita ba. Sai ce yawwa sauran ku, ni na fita. To ai shi ya fita ko kaga ya escape, ya kuɓuta shi, Allah ya taimake shi. Sai ɗaya ce to gaskiya ne, ya ce to ya rabbi, ina da wata wacce nake so, dangi na ce, ina son ta ƙwarai fiye da inda nake son kowace a duniya. Na yi na ta auren taƙi, jin haushi na baccan alƙaryar na dawo ta alƙaryar na zauna don taƙi aure na. Sai yunwa ta faru a gari, kawai sai gata ta zo har gida ta same ni da yamma. Allah ka sani. Ta zo ta ce na ta zo in taimaka mata da kuɗin da za su ci abinci da ita da iyayenta, wallahi ba a ci abinci ba. Sai na ce mata to zan baki dinariya 100, amma sai kin mallaka min kanki da kanki in san ki ya mace, tunda ba zan aure ki ba. In ba haka ba zan baki ba. Ta ce za mu mutu, ce wallahi dai ku mutu. Ba abin da zan ba, ko ki ban kanki in baki kuɗi ko ki tafi ki. Haka ta tafi bai ba ta kuɗin ba. Kuma ta je ta gumurzu da yunwa suka rasa yadda sai ta dawo. Ta zo ta ce da shi ka taimaka mana, ice ni ma ki taimaka mana. Abin da na roƙe ka shi za ka, ni ma abin da na roƙe ki za ki bani. Shi sa manzon Allah yake gaya sabo yake cewa ku kiyaye mace. Akwai mai tsoron Allah, akwai mai tsoron Allah. Sai ta ce to tunda ba yanda zan yi kuma na rasa ya zan yi, shikenan zan ba kan na ce to ni ma zan ba ki kuɗin. Fara ba kuɗin ya ƙirga dinariya 100 ya zuba mata a cikin jaka ya ce gashi ba ni. Ta ce to mu shiga ciki, suka shiga ciki sai da dare yayi. Ta kaɗaita ta yi tsirara tumbur, ya tsirara tumbur, ya hau tsakiyarta da tsakiya ta riƙe farjin haka, sai ta ce ka ji tsoron Allah, kar ka sa inda Allah bai halatta mana ba. Sai ce to sake ni. Haka ne ko? Haka annabi ce. Sai ta sake shi. Sai ce to na ji tsoron Allah ɗin, kuma ki ji wannan kuɗi na baki saboda Allah. Sai hawa ya zubo masa. Yake giya musu ke cewa Allah in dan kai na kalla na ban mata kuɗin nan na ƙi yin abin nan, to Allah mun shiga bala'i baka san da mu. Sai kikis kikis kikis. An dace ko ba dace ba? Shine tawassuli. An gane ai. Sai ta dan buɗe ga waje ana hangowa amma kan ba zai fita ba. Sai ka ce to kaga kai kaɗai ne yanzu. In ka kai ma ka lalubo naka aiki. Eh shi ke in mai lalubo za a shiga wahala, za a mutu. Sai ce to ya Ubangiji, ni kuma na sifurci wasu mutane ayyuka, na sa su aiki. Ubangiji aiki na sa su suka yi, sai ɗaya ban mun kuɗinsa dirhami 10. Ice kaga ajiye mun ni kuɗi na na zo in karɓa. Wannan kuɗi nasa sai na sai akuyoyi guda biyu. Suka girma suka hayayyafa har ta kai na sai raguna da kuɗinsu. Har na sai raƙuma suna girma, har na sai shanu, har na sai fili, har na sai bayi. Haka hadisin yake. Ice komai ya cika a filin. Ga raguna nan ana kiwo, ga raƙumai nan, ga shanu nan, ga bayi nan, ga gonar, duk da wancan dirhami 10. Ana cikin aiki kawai sai ga mai kuɗin ya dara. Sai ce malam ka gane? Na ce a'a. Ce ni ne wanda ka samu aiki na ban ma dirhami 10 nan, ita na zo ka bani yau ba kuɗi fa. Sai ce to kaga gonan nan, ka san fa aikin ba sai an yi aiki. Kaga gonan nan? Ice eh. Kaga raƙuman ciki? Eh. Shanun ciki? Eh. Ragunan ciki? Eh. Bayin ciki? Eh. Gonar kanta? Eh. Wallahi duk kullun nan dirhami 10. Kaga fitata na sille, Allah na biya shi. Allah in dan kai nuna Allah mun shiga bala'i. Sai dutsen da kansa ya fita, suka fito suna alhamdulillah. Ba dace ba? So shine fa tawassuli. To kaga a nan dan uwa, in kana so irin wannan aikin mai wahala, yanzu waye zai tara wannan dukiyar?
Ka zo ya baka, ai sai ce kai yaushe ka ai musu ma za ku yi da shi. Ka gani saboda Allah ai ta rigima da shi ana babatawa. To tsoron Allah haka yake.
Allah ya sa can ka shigo zai sa ta baya a zo a kama ka zo za ka masa kawai ba wa
Eh, a ɗaure ka. Allah sa ce zuwa kai ka damfare shi. Amma shi daɗi ya ji ma yau ga mai kuɗin ya zo ya sille daga cikin wancan haƙin.
Allah.
To shine Annabi Muhammadu yake bai sabai labari a farfajiyar masallacin Sarauta. To wannan hadisin ne ake ta magana kan sakai ta wasali da aiki. Kai wannan aikin ba jarumi ba. To ban san irin sa Alai Sadi ba. Allah akwai wahala aiki, akwai wahala aikin. Sai ka jinjina aikin ka kuma jinjina shi. Allah ka samu dace. To shine a nan Allah subhanahu wataala, an gane ko?
Amin.
Na'am. Yake cewa suke cewa ina ma a maimaita duniya mu kuɓuta daga gare su kamar inda kuɓuta daga gare mu. Haka ne ko? Da wannan Allah yake nuna musu ayyukansu hasara a kansu. Wa ma hum bil kharijina minan nar. Allah ya ce kuma in mun sa su a wuta akan wancan laifin ba masu fita ne daga cikin wuta ba. Dan ita wuta ana shiga a fita. A kowanne kawai firgita su za a yi, a razana su. A kowanne kuma sai sun shiga wutar sannan su fita da ceton manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba haka ba?
Gaske.
Yawwa. Waɗanda suke fita su ne waɗanda suke sallah ba a kan lokacinta ba, amma suna sallah. Allah ya ce sun mana ibada ta sallah, ba za mu bari su dawoma a wutar ba, za mu fidda su, amma fa sai mun ɗanɗana musu wannan jinkirin sallar da ba sa yi a lokacinta. Wailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun allazina hum yura'una wa yamna'una.
Bawo.
Haka Allah ya ce.
Allahu akbar.
Suna sallah nan ba mantuwa ba ne, a'a suna ƙin yin sallah sai lokacinta ya fita sannan zo su. Ka san akwai 'yan haɗama sai haɗa sallah huɗu sannan a yi ta, ko sallah biyu. Wai sallar tafiya wacce annabi ya faɗa ta maka, wai sai mutum kuma yana nan a gida fa a zaune sai ce zai yin wannan sallar. Sai ɗauko wancan nasin sai ya ja ma kai da baka san nasin ba sai ka rinka ganin haka ne, to ba haka ba ne. Sai kai tafiya ka je maka ake haɗa azhar da la'asar, magariba da isha'i, ba haka ba ne? Ai shi sa ake so kullum dama ka ɗan karanci abu ko ka tambayi abu.
Gaskiya.
Amma dan wani ya ce ai annabi ma yana haɗa salloli, sahabbai suna haɗa, to a ina? A Madina suna haɗawa ko ba su haɗa?
Gaskiya.
Amma ko yanzu in ka je maka haka za ka gani. Azhar da la'asar ake haɗa a yi guda biyu. Saboda ayyukan da zaka fuskanta. La'as insha'i magariba a haɗe su ai gaba ɗaya, haka ake. Kai matafi ne, kuma har yanzu ma an kai matafi ne ana irin wannan sallar. Malaman fiqh ma sun kawo sun ce idan kana tafiya sai azhar ta kawo kai, sai ka fahimci azhar ɗin nan in ka tsaya a hanya da matsaloli to kar ka tsaya ka yi ta sai kamar misalin ƙarfe 2 saura minti 10. 2 saura minti 10, an gane ai. A'a, ya rage minti 10 a zuhur ta fita, an gane ai. Ta kora ta gangaro la'asar, suna kallon juna suna so su ban kwana, ka san ban kwana suke. A zuhur ta ce da la'asar to ni fa na tafi, sai kin to ta nade ta tafiya ta iya wanda suka sallata sun samu, wannan ba ai ba. Sai kuma a zo a bincike mai hana kai. Tun da nasi yanzu duk malamin da ka so ka je ka tambaye shi, ka tambaye shi. Duk wanda yana ji ana hayya ala sala bai sallar ba, au biyu ne zai hana kai sallah Allah ya karɓe ka rak. Kuma su ma na abin yanzu an samu yan dokoki an gyaggyara su, an gane ai. Sai da haka in baka yi sallah ba, ana yin wannan kiran sallah sai Allah ce da mala'iku sauka adadin masu yi mana ibada, sai adadin masallata baligai sai su sauka a nan duniya, sai su yaka ga diwanin wane, kai wane Allah ya kirkire ka dan wannan sallar ba ka zo kai sallar ba. Ƙarfe 1 ba ta yi, 1:30 ta shigo, ka kula fa, ƙarfe 2 ta cika, ta gama nuna lubus, da rabi ta yi da ɗan lokacinka.
Ƙara lafiya.
Allah haka mala'ikun za su ta gaya ma, ƙarfe 3 ta yi fa ta yi gangara, la'asar tana ban kwana, azur tana ban kwana, la'asar za ta shigo, sai ya rage minti 10 la'asar ta shiga azur ta fita. To matafiyi aka ce ya sauka da kan abun hawa, sai i sauri ya azur a wannan minti 5, yana ƙarasa la'asar ta shigo sai ya jona ta ya ci gaba tafiyarsa.
Haka ba aka ce ai ga matafiyi ba ma ya sake sallar lokacin ta bai ba, a'a sai ta yi gangara. Kaga ya an bashi ya tafiya ƙarfe 3, 3:30, 4 saura, sannan afuwa ce don ka rage tafiyar ba sai ka tsaya ba. Ko yanzu ko dama annabi ya ba da dama, ko a mota kake kai sallar ka ta yi. In kai alwala sai ka lata da kira nan kai kabbara ka ci gaba da sallah, ko da motar ta nan ba ruwan kai dai ranka yana nuna Allah. To haka annabi ya nuna ko annabi ya kan jaki yayi, ya kan doki yayi, ya kan raƙumi yayi. Dama so ake a samu hujja daga Allah ko annabi. Su suka zo da addinin. In ba su suke ba, in kai an cewa ya ce kai ba za ka ci. To a wancan zamanin akan raƙumi aka yi da doki. To yanzu mun zamani ya zo ba raƙun ba dokin ba kai ake tafiya ba, mota ce, jirgi. Akan mashin ne kawai ba za ka yi ba, saboda me? Saboda aiki. Kana mutsuka, kana sa giya, kana to ai shi ne wannan akwai aiki ko keke ko, amma wannan zama kawai za ka yi kalla alƙibla ka yi sallarka, kuma dama ima'i za ka yi. Kana zaune kai fatiha kai sura, za ka yi ruku'i sai ka yi haka Allahu akbar, kai tasbihi sami Allahu liman hamida, ka tsira ka rabbana wala kalam, Allahu akbar. Haka ai ta buɗa zuko, to haka za ka yi sallarka har ka gama, kuma Allah ya karɓi sallarka daidai take da wanne a tsaye a gaban Allah a masallaci. Kullum ala sunnati, kowa yana kan hanyarsa, kai kana kan hanyar ka matafi, yana kan hanyar ka hadari mazaunin gida. Dama abin da ake buƙata kenan. To ka gani, to shi sa kowanne da tsare-tsaren da Allah subhanahu wataala ya bashi. To wallahi lokacin yana yi, mala'ikan sai ce wani dan wane, mun rufe diwaninka, Allah ya ce kai masa sallah ka ki, ka ce ba za ka yi ba. Sai a rufe wannan littafin, sai su tafi da shi, sai su ajiye shi. Ko kai sallar ba ta da muhalli, har yanzu haka yake a rubuce. Duk malamin da ka je ka tambaya zai gaya ma dan to kwara malam me akarabu, to shi ma me akarabu ne ya faɗa, wani fikihu ne akarabu sunansa littafi. Ya ce to dan ka a ce ka ai sallah kuma a zama kafiri gaba ɗaya. Ya ce ka haɗa da istighfari, kai wa Allah sallah ka ce ba za ka sake ba, ka yi nadama, wataƙila Allah a mashi'arsa i karɓa, in ya ga dama i karɓa. An gane, shi fa yake a rubuce. Duk abin da kake aka kiran sallah an ce ka rabu da abin. Yaya muna haɗari ko ba mu cikin haɗari? To ya kana zaune a kiran sallah ka tashi ma ka yi, bare ga ka ga masallaci, ga ka ga sallar jama'a, in ba za ka yi ba tare matanka ku zo mi yayi, ka koya musu ma, kai da matarka shirya za mu yi sallah da ke, kana yi tana ji, ta koya ta iya ta goge, shi ma nan ka samu lada. Ka gani? Amma ce an yi baka yi ba to ka ji matsayinka. Shi yasa Allah ce wailul musallin allazina hum an salati musafun. Azaba Allah, Allah ma sai ce wailun huwa wadun fi qa'ar jahannama. Ice wata rijiya ce a cikin wutar jahannama take. Allah ya ce na rantse da zati na nan zan samu sallah wanda suke ba kan lokacin ta ba. To me sallah an sashi a nan akwai bala'in da yafi wannan?
Oh.
Babu. Shi sa ake so ka yi ƙoƙari tunda Allah ya zaɓe ka ice to ga doka wa ma kalaqatul jinni wal insi illa, haka Allah ya ce kai mutum da aljan ban kirkire ku ba sai dan ku bauta mu.
Ya.
To lokacin bauta yi lokaci ɗaya ne da kayi sai ka ji wata rahama ma a ranka, ka ci gaba da harkarka. Shikenan minti kaɗan ne ka gama. Allah ya sa mu dace. Kuma shi sa ba a so na taɓa faɗa, akwai sabon annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, ana ce masa Qubai satil hilal. Wallahi na taɓa faɗa shekararsa 135 a fadar manzon Allah, duk fadar ba tsoho kamar sa, amma duk sammakon ka sai ka tar da shi a sahun gaba a gun manzon Allah.
Allah.
To ya matashi wannan ba tsoho ne ba, amma sai wallahi saboda yawan sallar da yake ko in ya jinkiri ko bai zo ba, da ka tsaya annabi ce kai nan gun dattijo ne Qubai satil, da in yi zo zaka bashi gunsa. Ka taɓa ganin an yi gumi a masallaci? To sai Qubai satil hilal, shi annabi ne ma ya kama ma waje, da ka zo ce ba shi gunsa, ka ga babba ne kuma dole ka bashi wannan gun nasa. Sati ɗaya bai zo masallacin manzo Allah ba, aka yi ta mamaki. Annabi ce kai mai Qubai satil zai aikata. To ka san sahabbai, sai wani ce ya rufe da mayafinsa ne, sai wani ce ya Rasulullah wallahi ba mu san shi da ko ba sai alkhairi sai zuwa masallaci. Annabi ce to amfanin masallaci a ɗayi sallah wanda baya nan a je a duba shi, idan matsala ce a taimaka masa a taimaka masa, in bai da lafiya a dubo shi, in mutuwa aka yi masa mai majana'iza mu taya shi. Aka haɗa jama'a manzo Allah ya tafi, aka je aka gaya Qubai satil hilal, aka ce ga manzon Allah na togonka, ashe ya jagorarsa ta mutu.
Gashi tsoho, gashi kan yazo akwai kwaruruwa da duwatsu a hanyar, gashi ya zazzaɓi ya dakar irin zazzaɓin nan kamar baka tashi ba, amma aka irin rabo irin rabo da ya hango annabi sai ya miƙe, yake irin ta mazan nan da ƙyar ike takawa, kar ma a ce ya langwace. Annabi ce ma ko ba sai ya ta naka jikin naka aka ce wallahi ma kin Allah dan zazzaɓi aka samu amma na warke. Ce ba ka zuwa masallaci? Wallahi rasulullah wannan zabin ne, kuma yar jagora ta rasu, kuma hanya duk kaga dai ga duwatsu ka gani ga ramuka, yan zai zan to ba lafiya zan wahala. Sai ce gaskiya ne. Annabi zai tafi bayan ya duba shi, amma alhairi ya rasulullah ai mun izini in rinka sallah a gida saboda kashin yayi laushi, fatar ta motsi. Sai annabi ce to amma izini ka rinka sallah a gida. Annabi ya taki ɗaya biyu uku ce ko bai satir da ce ya rasulullah, ce kana jin hayya ala sala ku togun sallah, hayya ala fala ku togun tsira? Kala na amince ina ji. Ce to ba mu baka yanda zaka kuɓuta abun Allah ran alkiyama. Ban san laifin wanda zai sallah daga nesa ina bin masallaci ba. Yanzu haka ake, sai ka bi lasifika kana gida, in an ce me nasin ka ba nasi. Ka gani shi sa shi addini ba fa ra'ayi ba ne, a'a me Allah ya ce kai kawai ka tsaya iyana. In dai kana son kuɓuta sai kai wannan aiki. Bayan ci za ga duk sai mu rinka bin lasifika, ga masallacin ba ga ka sai ka zuwa kai, ga sallar jama'a an taya ana yi sai ka koma can, a can za ka bi sallar. To waye ce kai wannan? Ice kubai satul hilal, ka ɗauko igiya, zan ɗauko igiya, in ji annabi ce zan ɗauko igiya in ɗaura ta icen masallaci na, a jan wata a zo daidai wannan icen na ƙofar gidanka a ɗaura, da ka ji an ce hayya ala sala ka kama igiyar da rarrafe a hankali a hankali a hankali ka zo masallaci ka haɗu da mu a yi sallah, shi zai fi kuɓutar da kai a gun Allah fiye da kai sallah daga nesa. Tsoho 135. To mu ba dole mai kan faɗa ba, muna matasa muna yara kana. Allah to ai haka ne ai. Allah ya sa mu dace. Ai sa ake sai ai mana bayanin, a sake mana bayanin ba dan kuma dan me dan mu hankalta. Allah ya ce zai ƙona ka a cikin ƙarƙashin wuta, kuma rijiyar wuta ma. To kai in mai jin magana ne ka kuma irin wannan sallar ba sai kuma in gyara ba. Allah ta baya da naima dukka haƙuri ka yafe mu, Allah zai karɓa kuma ya gafarta maka. Shikenan magana ka ta ƙare, ka ci gaba. Ko abokin kai ku tayi mai sallah mu uku ne yayi, daga mutum biyu jam'i ta fara tashi, amma mutum uku ta fita mutum biyu, mutum uku ta fita mutum uku, wannan yafi yawa yafi yawa. Kaga shikenan magana ta ƙare. To sannan an sa 'yan wutan za su ta kira suna ya arhamar rahimin, ya rabbi ya rabbi ya rabbi. Mala'iku ce tsarki ya tabbata ga Allah. 'Yan wuta suna magana ce na ji su, ina kusa da su ma ina kallon su. Sai ki kula su, sai ce ku rabu da su. A duniya ba kiran da ba ya musu ba suka ki. Wasu ma sa suka ce ba za a tashi alƙiyama ba, to ku ƙyale su. Sai bala'i ya kai bala'i, sai su hango annabi Muhammadu. Ya nabi rahmati, ya nabi tauba, ya nabi malahimi. Allah ce Jibril to sun koma kan annabi, ka je ka gaya ma in za shi to in ba za shi bai rabu da su. A je gun annabi aljanna a samar. Jibril ce Allah ce a gaida kai, yan wuta ne suke son ganin ka, amma ya ce ba lalle ba ne, dama ibaka in za ka ka je, in ba za ka bar ka rabu da su. Sai ce Jibril a je a taimaka musu, tunda Allah ya ba su iko suka yi kira na, ya kamata in je in ga halin da suke ciki. Sai a ɗauko buraka a ɗora manzo Allah akai, ya tunkari wutan, mala'iku zabaniya su daddare a annabi hanya. Ya shigo ta yana taka manya-manyan gudan garaushi rabas rabas rabas, sai ya je kusa da su. Sai ce ku me ya aikin su? Wallahi sallah ce ba mu yi Allah akan lokacinta, kuma yayi mana kashedi muka ƙi. Ce to ku daina irin wannan, kun ga yanzu nan ba ibada a nan. To ya kuka yi? Kace wallahi mun kiransa mun kiransa ma yaki kula mu, shine muka da kanka. Ya ce to ni ma shi turo ne, ce in na so in zo kuma na ga ya kamata in zo. Yi haka da hannunsa annabi, sai ga Jibril. Allah ya ce kakka roƙe shi, dama ya baka, in su fita in su zauna, wannan dama ka ce kawai. Kuma annabi shi nabiyar rahmatu ne, annabin tausayi ne. Ya ce to ai Jibril sai abu da ƙofar ina maliku ya ce ga wayannan ɗin nan da a fita da su, da a fita da su daga cikin wuta, sun yi baki wulik. Subhanallahi, Allah ka tsare mu.
Ai za ke cewa musulmi kakka yadda wannan ɗanɗanon ka same shi ba kyau. Ai ba ma abun a an fi so kana tashi da kabari a baka bas a ce tafi aljanna. To abu ya fi sauƙi kuma ya fi daɗi. Ma ce an kokona ka algawa ta mala abu ya jiki di ya ɗau wuta, ai shine ba a so. Allah ka tsare mu. Sannan wallahi shine manzo Allah yake fitar da su da cetonsa na farko, duk su fita gaba ɗaya, a je kuma a ba su ruwan Alkausara, a ba su ruwan Nilu, a wanke su, a canja musu fata, a gyara su, sannan su je su hau kan matattakal da za a cancanja su a kai su aljanna. Shikenan magana ta kare. To sai su yi ta hira a tsakanin su ba, kowa ya ce kai mun dace, ai da mun san haka ne a duniya tuntuna annabin nan za mu riƙe. Kaga fa Allah fa rabuwa ya da mu fa, wai a nan suke hira. Shi kuma annabin damar ai ta Allah ce, ba Allah ne ba shi damar ba, shi ya ba shi damar. Allah ya samu dace. Na'am, an gane ko? To shine a nan Allah subhanahu wataala yake cewa na'am.
Alhamdulillah.
Eh. Malam ya yi haka, to Allah ya saka da alheri.
Akwai tambayoyi da aka aiko.